A wata rana Abu Zar Gifari, sai na Usman ya tura sai na Abu Zar Gifari zuwa wani gari. To ba suna tafiya akan hanya sai cuta ta kama Abu Zar Gifari, cuta ta tsananta, sai yake yi wa matarsa da kuma 'ya'yansa wasiya: idan na mutu a nan, ku yi mun wanka, ku sa min likkafani, ku ɗauke ni ku ajiye na tsakiyar kan hanya. Allah zai kawo karafkar da za ta zo, in ta zo sai ku yi bayani, sai ku gaya wa karafkar cewar ni ne Abu Zar Gifari, sahabin manzan Allah ɗin nan. Haka aka yi, suna da igama da sai ta su yi komai, sai kuma Allah ya ɗauki ransa. Bayan da icika ɗin ya rasu, ya cika ɗin ya rasu, sai kuma karafkar ta su suna tsaye a nan, an wanke shi, an malli kafani, an komai, an ɗora shi akan tsakiyar hanya. An daɗe sai ga wata matafiya nan sun taho a ciki da masu niyyar zuwa za su yi umara. A cikinsu akwai Abdullahi bin Mas'ud. Sun taho a hanya kawai sai suka zo dab da wannan abu a wannan Abu Zar Gifari, har dokunansu sun kusa su taka, sai suka ga yaro ƙarami a ta ɗaga musu yanki da me ina ku tsaya. Shi a ai wannan kamar mataccen mutum. Sai shi ya ke cewa wannan abokin manzan Allah ne wanda ku sani, Abu Zar Gifari. Sai Abdullahi dan Mas'ud, shi ne shugaba tafiya, ya fito yana kuka, ina sadaka Rasulul Karim, sadaka Rasulul Karim, sadaka Rasulul Karim. Yana kuka yana manzan Allah yayi gaskiya, manzan Allah yayi gaskiya, manzan Allah yake ta ina gurin yake faɗa, muke faɗa Abu Zar Gifari na mai dafa da kafaɗarsa, ina ce masa tamshi wahaduk, tamshi wahaduk, kai kaɗai zaka tafi, wata mutu wahaduk, zaka mutu kai kaɗai ba kowa, wata ba'asu wata ba'asu, kai kaɗai kuma za a tashe ka. Yace gashi abinda annabi ya babban sahabi irin wannan Abu Zar Gifari, babban sahabi, gashi kaɗai ɗin yake tafiya, shi kaɗai ɗin kuma ya mutu, gashi kuma mu karka shi kaɗai za mu binne shi. Wannan kaga wani abu ne a ɓoye, gashi aka ji shi a bakin manzon Allah ya faɗa, kuma hakan ya faru inda ya faɗa.